وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Fatawa da suke cewa wai a daina cin abinci minti 15 kafin alfijir ya fito, faɗin wannan fatawar shi kanshi saban Allah ne. Faɗinta, ba wai aiki da ita ba, saboda ta saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah a cikin hadisin shi sahihi wanda al-Imam Abu Dauda da Ahmad suka ruwaito, cewa idan ɗayan ku yana cikin cin abinci sai ladan ya kira sallah, Annabi ya ce kada ya daina cin abincin shi, kada ya daina shan abin shan shi, ya gama biyan buƙatar shi sannan ya tashi. Kenan idan ka tashi bacci ne kaga alfijir ya fito, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alaika, shikenan ta ɓaci. Amma minti 10 saura alfijir ya fito ka tashi, eh, yi marmaza ka zauna ka fara. To ka natsu, kar kai hannu baka hannu ƙwarya, ka natsu ka ci a hankali. An kira sallah, eh, rabu da su, ka ci gaba da cin abincinka har sai ka gama biyan buƙatarka. Ɗibo ruwa ka sha, madam, eh, ɗibo juice. To sa'an nan ka ci, ka yi daidai, eh, to shikenan ya yi daidai. Haka hadisi ya ce sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan da ke cewa wai minti 5 ko minti 15 kafin alfijir ya fito a daina cin abinci, wallahi 'yan ta'adda ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo da rahama, ba za ku saka mutane a cikin bandeji ba, ku nannaɗe su suna shakan numfashi da kyarkarya kuke. Abi na manzon Allah jama'a shine kawai daidai. Allah madaukakin sarki ya taimaka.